Mr. President, there are no signs that Iran is ready to stop fighting. So what is the plan? Is the plan to just keep bombing until they give up?
There are no signs. Why, do you know something that I don't know?
Well, they continue to attack our allies and kill Americans.
You don't know what the dialogue is behind the scenes, that they want to meet desperately to try and end it because they're getting decimated. You don't get that when you listen to your fake station, but
Wato jama'a, wannan wata tattaunawa ake yi tsakanin Trump da kuma 'yan jarida a ƙasar Amerika, inda suke masa tambayoyi akan wannan yakin. Amma abin da zai baku mamaki, shi ake tambayar kuma shi yake su yake tura tambaya. A takaice dai za a iya cewa Trump yanzu fa ya rikice, bai ma san abin da yake yi ba. A daidai lokacin da suke tambayarsa cewa yanzu gashi na kuna cikin yaƙe-yaƙe, kuma muna ganin yadda Iran take kai muku hare-hare, ake ta kai hare-hare kala daban-daban, sannan wani buri kuke yi ko kuma wani dama kuke so ku samu ne da za a yi a tsagaita wannan faɗan? Ma'ana dai yaushe ne wannan faɗan zai ƙare? Trump an miƙa mai tambaya, amma Trump sai yake cewa ya aka kasancewa yaƙi zai ƙare, ko kuma ya aka kasancewa Iran tana neman a tsagaita wuta? Ka ji fa, shi ake ƙoƙarin turawa, amma sai yake nuna duniya cewa a yanzu haka Iran tana nan tana ƙoƙarin tsagaita wuta. Inda yan jaridan ba su tsaya ba, da yake kansu a waye suke, ba su bi shi da magana ba, sai suka ci gaba da tambayarsa cewa muna ganin yadda ake kai muku hare-hare, kuma ake ragargaza base base ɗinku, sannan ake dai ta samun nasara a kanku a wannan yakin da kuke gani. Kuna kai Iran ƙasa ne, ko kuma ita ce take ƙoƙarin kai ku ƙasa? Sai yake cewa to ya za a yi ku ga yanda mu muke kai Iran ƙasa, bayan duk kuna zuwa kuna biye wa tashoshin da suke da ba sa so su ga mun yi nasara? Wato suna yan jaridan suna biye wa tashoshin da ba sa so su ga nasara, suna kirkiran ƙarya akan cewa gashi nan ana kashe, ana jakkata ƙasar American, ana kai ta ƙasa, bayan kuma su sun san da cewa suna samun nasara sosai akan ƙasar Iran. A taƙaice ma suna mata mugu muguwar ɓanna fiye da kuke tunani. Muna yi wa Iran mugu muguwar ɓanna, a taƙaice har ba ta samu ta yi defending ɗin kanta. Muna karya mata gadodinta, muna karya mata rumbun sansanin makamanta, muna kaza, muna kaza dai. Haka ya dinga bi yana faɗa ce amma ku ba za ku ga wannan ba. Saboda mi? Saboda kun ɗauki, wai sun ɗauki, wato dai ma'ana dai yanda kafafen yaɗa labarai suka yi yawa a duniya, iri irin mu masu fito da gaskiya kenan, mun zo mun cika musu ido, yanzu ba a sauraron su, ana ɗauko kawai nasarorin Iran ne ana faɗa, wani ma ƙarya ne, AI ne. Abinda Trump ya fito ya faɗa kenan. Sai ɗan jaridan ya fito ya tabbatar da cewa to yanzu gashi nan yaƙi yana ta ci gaba, jamhuriyar Musulunci tana ci, ta ƙara kai hare-harenta kaso 50 a cikin 30 da take yi muku a kullum, ta ƙara kaso 20 a kai. Sannan kuma abubuwan kariyanku ya ragu a cikin ya ragu fiye da kuke tunani. Inda za ku iya tare kaso 30, to yanzu fa bai wuce ku tare kaso 15 ba. Sannan kuma ita kuma ta ƙara kaso 20 kullun ga baki ɗayan ku. Wani irin dama kuke so ku samu na wajen tsagaita wuta? A taƙaice dai za mu gaya muku, a yanzu haka Trump yana nan yana ta ƙoƙarin yadda za a yi a tsagaita wuta, a tsagaita wannan wutan, inda a yanzu haka yana nan yana roƙon Iran akan cewa a zo a yi ceasefire na kwana 10, ba fa wai a yi na kwana 40 ko na wata 2 irin na wancan karan ba, saboda an ba tsagaita wuta harka taki, an ba an bi Iran ta tsaya, ta ki ta tsaya. Kuma sannan idan suka tsaya kuma, Iran din kai musu hari take yi, kai musu hari suke yi. Sannan bayan sun kai musu harin fa, sannan ko ba su dakata ba. To yanzu ƙasar America nema take yi a tsayar da yaƙi na kwana 10 kaɗai, amma Jamhuriyar Musulunci ta yi kunnen uwar shegu da su, sannan ta ce kawai mu haɗu a filin daga, shege ka fasa. Allah sa mu dace, Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Ku duba sharhin jaridun Financial Times da The Telegraph. Financial Times ta ce "Trump is slipping into Iran quagmire", wato Trump ya fada cikin wata fitina da dambarwa ta yaƙi a ƙasar Iran, ya rasa yadda zai yi. Na biyu, jaridar The Telegraph ta ce ana ma'aikatan yaƙi na Amurka gashi nan tana ɓoye ma fadar shugaban ƙasar Amurka ƙarancin makamai da ake da su. To na farko shine ɓoye wannan bayanin ya tabbata, tunda da Amurka tana jefa makamai guda 50, 100 a rana a Iran, yanzu ta da tana jefa guda bakwai, guda takwas a rana, wanda ta tabbata da gaske ne. Amma da yake shi Pete Hegseth yana son Isra'ila, yana gaba-gaba akan ci gaba da yaƙin, ya ƙi yadda a daina. Amma zahiri shugaba Trump na Amurka da dama sun ce bai san akwai wannan ƙarancin makaman ba. Wannan gaskiya ne, haka take, kuma makaman sun ƙare na Amurka. Na biyu, shugaba Trump ya faɗa yaƙin Iran on behalf of Israel, amma ya rasa yadda zai a madadin Isra'ila, wanda minista harkokin kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich ya fito ya ce Amurka na yaƙi a madadin Isra'ila, amma Isra'ila ba za ta shiga ba.
Gashi nan yanzu shugaba Trump ya rasa yadda zai iya fita daga wannan quagmire. Yau ya ce kaza, an jima ya ce kaza, gobe zai ce kaza, jibi zai ce kaza. Ya rasa yadda zai yi, kuma ya yi fada da kowa a duniya. To ya zai yi? Babu mafita. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Kuma Iran ta cije, ta tibire, ta babbake sansanonin sojin Amurka kaf da duk arzikin da Amurka take da shi a Gabas ta Tsakiya. Babu gabas, ba yamma, babu kudu, babu arewa. Halin da Amurka take ciki yanzu kenan. Kuma ƙasashen da take cewa ƙawayenta na Gabas ta Tsakiya, babu guda ɗaya da zai iya fuskantar Iran ya yaƙi da ita, don duk ƙasan da ta harba ma
Wato duk lokacin da aka yi wani bidiyo na ilimi wanda bai shafi yankin Middle East ko wani tatsuniya ko wani entertainment ba, ba ku promoting ɗinsa. Amma wannan bidiyon ina so da Allah ku promoting. Idan ka gani, ka sharing, ka yi comment, wani abu yanda dai kawai zai tafi. Ka gane? Ina so na bamu bambanci ne yanda wasu ƙasashe suke yin kuɗi su fi wasu ƙasashe. Wato za ka yi mamaki ya aka yi gashi ƙasashen Europe, ƙasashen kaza suka zo suka fi suka yi kuɗi suka bar Afirka. Ka san hanyoyin da ake bi a yi wannan kuɗin. Wani abu ne wata ƙasa ta wata ƙasa. Yanzu in ka duba Najeriya, muna da arziki, muna da abu kaza. Yankin Europe ba su da abubuwan da muke da shi a Afirka, amma sun yi kuɗi sun bar mutane da yawa sai su ce ai corruption. In ka duba kuma kaga akwai corruption a can, mu ma nan akwai corruption. To me yasa su corruption din bai durkushe da su, bai durkushe da mu da su abubuwa makamanta haka? Bari mu dan tattauna mu karar da juna. Amma zan baka wannan misali, a cikin misali zan baka. Wasu mutane biyu ne, wasu mutane uku ne suka je kamun kifi. Kaga, so da suka tafi kamun kifi, kowane yini daga safe zuwa yamma in suka yi suka, kowa yakan samu kifi guda biyu. Ka gani? Wannan zai samu kifi biyu, wannan zai samu kifi biyu, wannan ma zai samu kifi biyu a kowane yini. So ana haka, ana haka, ana haka, aka jima sai ɗayan ya ji cewa shi fa gaskiya kifi biyu ya kasa masa, dole yana buƙatan ƙari. To abin da ya dawo shine idan ya je yayi ini suka samu kifi biyu, shi sai ya ci ɗaya, sai ya ajiye guda ɗaya. Washe gari sai ya ki zuwa kamun kifi da su, su kuma sai su tafi sake kamun guda biyu, shi sai ya tsaya a gida. Kifin da ya ci yau ya ajiye ɗaya, washe gari sai ya ci wannan kifin, sai ya zauna a gida bai je ba, sai ya zauna yana haɗa net. Ka san net na kama kifi ai? To ya ɗauke shi tsawon lokaci yana haɗawa. So sai ya tsaya, idan yayi kaga kifinsa biyu ta masa kwana 2, sai kwana na uku sai ya sake bin su, sai a je a sake kama guda biyu, sai su dawo, sai ya ci guda ɗaya a ranar. Washe gari sai ya ki tafiya, sai ya tsaya ci guda ɗaya, sai ya ci gaba da haɗa net ɗinsa. Ta ɗauke sa tsawon lokaci har ya haɗa net ɗin kama kifi gaba ɗayanta. Su kuma kullum suna samun biyu su cinye biyunsu. So bayan an ɗau tsawon lokaci ya gama haɗa net ɗinsa, da suka tafi kama kifi sai ya kama guda shida, su sai suka kama guda biyu. Kaga lissafin, ya zo ya ci biyu abinsa, ya ajiye biyu, ya ajiye huɗu. Washe gari ya sake cin biyu, ya ki tafiya, ya haɗa net a cikin lafiyarsa ba. The following washe gari ya sake kin biyun su, ya ci biyunsa, ya sake haɗa net. Ya sake ɗaukar tsawon lokuta yana haɗa net guda biyu, ƙarin biyu, kaga ya zama uku kenan. Da aka kai wani lokaci ya gama haɗa net ɗinsa guda uku, yana da net uku bayan nashi ya yi ƙari biyu. Sai ya zo ya ce musu to yana da wani deal, ya haɗa net, kuma wannan net ɗin da ya haɗa, kowannen su in yayi kamun kifi zai iya samun kifi shida a kowane rana instead of kifi biyu da suke samu. Suka ce a'a, sun ja. Ce a'a, ku dakata, amma da sharaɗi. To wannan shine in brief definition na capitalism nake so in baku. Ya ce amma da sharaɗi. Menene sharaɗinka? Sharaɗin shine muna so, ina so idan na baku kowanne, duk ran da kuka kama kifi shida shida, za ku bani kifi uku, za ku ɗauki kifi uku. Kaga idan suka ce a'a, ba su yadda ba, ya zama su ma sun yi wa kansu hasada. Me yasa suka yi wa kansu hasada? Shine kifi biyu suke samu, yanzu za su da samun kifi uku uku. Ya ce musu zuwa wani lokaci in aka tafi kuma za su da ɗauka huɗu su da bashi biyu. So sai kwaɗaita musu wannan deal ɗin kasuwancin, suka ji abun ya kama ƙwaƙwalwa, suka ce sun yadda. Sai ba su yarraba musu ne, shi in ya tafi sai ya kamo guda shida na shi, su ma sai su kamo shida shida, sai su bashi uku uku, sai su riƙe uku uku. Kaga shi yana da kifi tara kowane rana, su suna da kifi uku uku. Kafin a kai wani tsawon lokaci da suka canja ra'ayinsu, suka da bashi bibbiyu da yadda aka alƙawari, suka da ɗaukar huɗu, still shi yana kan samun riba. Nawa ya tara a baya yake sayarwa, kuɗi nawa ya tara? To bari ku ji inda Amurka suke playing mutane kuma based on wannan tsarin. So idan sun baka net, kana ba su, kuna bayar, kuna raba, sai zo su ce muku to ba na son ka yi magana da wani, ko kuma ba na son ka yi alaka da wani. Yana daga cikin sharadi. Idan kuma za ka yi alaka da wani, to ka bani net ɗina. Kai kuma baka san da zaka iya net ɗinka ba, baka da net, baka san ya zaka yi net ba, sai ka ji ka fasa, sai ka ji to barin magana da wani ba, saboda ina da iyalai yanzu, da bani da iyalai, yanzu ina da iyalai da zan je in ba su abinci, in kaza. Idan na yadda aka karɓa net nan, Kifi biyu ba zai iya ciyar da su ba. Dole ina buƙatan kifi huɗu a gida. A lokacin za su introduce maka auren jinsi, a lokacin za su introduce maka, saboda kuma sun fi ka samun kuɗi, saboda sun yi farka, za su sponsoring 'yan siyasan ka, za su maka duk wani abu da yanzu kaga a duniya yake faruwa. Turawa suke mulkin mallaka, ka rasa ya da aika cire kanka a ciki. Wannan shine matsalar da shugabanninmu da Turawa mulkin mallaka suke samu. So idan kai yanzu a matsayin ka na matashi kana so ka canja wannan tsari da yake tafiya, menene mafitanka? Dole a investing, a zuba kuɗaɗe a ilimi, kuma ku iya yanda za ku haɗa kifin ku, ku kama net ku. Haka ne, dole ku tare da injiniyoyi da za su iya muku hanyoyi, su iya gina muku jirage, motoci ana a ƙasashen ku, refineries ɗinku za ku iya yi. Wannan shine babban kalubalen mu. Ba wai zallan corruption da kuma bad governance ya kamata mu focus ba. Idan kana so ka kamu fita, dole ka zo da wayannan tsare-tsare. Ilimi ya fi komai muhimmanci. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Dan Allah ku sharing saƙon ne ya tafi duk inda ya kamata. Sako ne mai muhimmanci kuma zai gyara tunanin mutane da yawa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin. Watan irin kalan missiles ɗin da su Oga Tarif Oga Sanction suke amfani da shi, sun rage yawan halba missiles saboda ya intercept, ma'ana ya halbo missiles na Jamhuriyar Musulunci, wanda hakan ya nuna cewa saboda ba su da shi, Jamhuriyar Musulunci ta kai su kut, ta kai su ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar tarwatsa radars wanda aka yi na drones da na missiles wanda aka sa a Kuwait ɗazu da safe, wanda hakan ya nuna cewa abubuwan sai a hankali. Ana ɗagwara su, ina ko awa 4 ba su yi ba Jamhuriyar Musulunci ta yi hitting wurin. Mun hango shugaban ƙasar Yemen Al'amini ya fito yana maganan cewa wai Houthi suna son su kaɗa Yemen a cikin yaƙi da Jamhuriyar Musulunci take, wanda yake magana akan cewa wai tana son ta shiga cikin yaƙin da sauransu. Dama kun sani, abinda mutane ba sani ba, shugabancin ƙasar minahika ne, tana tsoron su Shedan Yahu da su photocopy Shedan Yahu kai, sorry, da Oga Tarif Oga Sanction. Ga wanda ba san su waye wane nake nuni da Oga Tarif Oga Sanction ba, ba kowa bane, shine mutum wanda yake shine namba na ɗaya a cikin Epstein class, cikin wa'annan sunayen da suka yi na cikin Epstein file. So shine mutum na farko. Ka je ka bincika waye mutum na farko wanda ke da mulkin shugabanci na ƙasar, Oga Tarif Oga Sanction. Ana tugumar, ko kuma ba ana tugumar ba, sarkin Jordan ya gudu ya yi Ingila, yayin da wasu al'umma suke kallon abun kaman yana iya yiwuwa akwai wasu abubuwa da suke faruwa a cikin Jordan, wanda hakan ya nuna cewa akwai faɗin wani ogana, Oga Ibrahim mai gidan kwano, ya ce akwai cakwakiya. Magana da nake gaya muku yanzu, ga wasu shugabanni na Gabas ta Tsakiya sun fara lissahi, sun fara tunanin cewa sun gane sun samu matsala, tunda dai air defense system na su Oga Tarif Oga Sanction bai ba su kariya. Shi karan kanshi Oga Tarif Oga Sanction nafsi nafsi ne, ta kanshi yake yi, yayin da har yanzu wasu daga cikinsu suka zama kadurai lusarai da sun ƙi su zauna su makansu karatun tanatsu, su ba kansu shawara, su yi abin da zai taimake su. Abin da kawai ya kamata ku yi, ku ce su kwashe kayansu su bar muku yanki, shi kenan. Ba wanda zai ƙara amfani da ƙasar ku ko wani abu naku ya kai hari, balle har Jamhuriyar Musulunci ce za ta rama fakat. Amma ya zama muku abin da ba ku iyawa. Wai kuna da masaniyan cewa a cikin shugabannin Gabas ta Tsakiya akwai wanda yake sun yi tsoron Oga Tarif Oga Sanction bisa ga ubangijinsu da ya halicce su? Yadda suke bauta ma Oga Tarif Oga Sanction, ba su bauta ma ubangijin shi, ba su tsoron shi ubangijinsu, ba su mashi haka nan. Saboda daga Oga Tarif Oga Sanction ya ce tas, shikenan, yes my lord, nonsense. Har yanzu dai abubuwa na nan suna ta faruwa. Ganin yadda abubuwan suke kasancewa, shugaban Lebanon yana can yana maganan sulhu da shi da shedanu. Houthis kuma suna nan sun ce sun kulle Red Sea, amma akwai jiragen da suke bari su wuce, amma musamman na Saudiya sun hana su. Jamhuriyar Musulunci ta kulle Strait of Hormuz, ta hana jirage bi. Shedanu kuma haramtacciyar ƙasar mamaya suna nan suna kisan gilla inda suka saba. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah Ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu. Allah ya kawo mana zaman lahiya. Allah ya sa maƙiyanmu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Amin. Na gode, na gode, na gode. Naku Suleiman. Kuma ina samun sauƙi, a dai ci gaba da tayan da addu'a. Ubangiji Allah, waɗanda ba su da lahiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Idan mun tamu ta zo kuma, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Na gode.
Allah jama'a, bayan gargaɗi da kuma jan kunne da dakarun musulunci na Yemen suka yi wa ƙasashe wanda suke ƙoƙarin wanda suke ƙetarawa ta Babil Manda kenan, da cewa za su rufe su ko kuma za su dakatar daga yanzu, daga wannan lokacin da suka yi wani gargaɗin. To a labarin da yake zuwa mana fa, a yanzu haka sun rufe hanyar gabaki ɗaya, kuma suna miƙa gargaɗi ga ƙasashen da suka da jiragen ƙasashen da suka sawa takunkumi akan cewa su koma, kan suke su biyo, domin idan suka biyo za su fuskanci fishin su ko kuma ce za su tarwatsa su ko kuma su ƙwace su gabaki ɗaya. To cikin ikon Allah dai wa'annan jiragen a yanzu haka an hango ɗaruruwa, wato jirage masu yawa wanda suka yi charko charko a wannan bakin ruwa na Bab al-Mandab kenan, Babil Manda kenan, inda suka kasa zuwa su wuce saboda sun tabbatar da cewa idan suka zo fa za a tare su ko kuma ce za a notar da su baki ɗaya, wanda a yanzu haka sama da jirage 100 ne suka kasa wucewa a yau ɗin nan, inda kuma a su wa'annan mayaka, wa'annan dakarun Yemen suka fito suka tabbatar da cewa idan suka sake suka wuce ba tare da izinin su ba ko kuma lokaci ba, za su barar da jirgin ko kuma su kama su baki ɗaya. To a taƙaice dai yau ɗin nan za a iya cewa wannan hukunci da kuma wannan doka da wa'annan mayaƙan suka ɗauka ta fara aiki. A yanzu haka akwai ɗaruruwan jirage wanda sun tsaya tsim, ba a kai musu hari ba, sannan ba su kuma ba su wuce ba. Suna dai ba a kai musu hari ba, su kuma ba su wuce ba, amma dai sun bi dokar da wa'annan mayaƙan suka yi musu wajen dakatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafakan musulmai a haɗa da su a
Kai, kai Iran, kai Iran. Wato hukumomin sojan ƙasar Iran sun yi raga-raga da ofis ɗin Amazon, wato ofishin nan da ke kula da harkokin sadarwa na yanan gizo da ba da bayanai dai na harkokin sadarwa na yanan gizo da ƙirƙiran data da muke amfani da shi a waya da wasu harkoki dai suna da yawa da Hausa ban san yadda zan ba da bayani a kai ba. Dama a Gabas ta Tsakiya suna da manyan ofisoshi guda biyu. Akwai ɗaya a birnin Tel Aviv na Isra'ila, akwai ɗaya a birnin Manama na ƙasar Bahrain. To yanzu na ƙasar Bahrain ɗin Iran ta yi raga-raga da shi. Ta ce ta kai hari wurin ne akan mai da martani da harin da ƙasar Amurka ta kai a birnin Darkovin, wanda aka kai ma wasu kayayyaki na civilian infrastructure da ya haɗa da wata gada da kuma wata makaranta da aka kai ma hari ba kowa a ciki. To Iran ta kai ma Amazon Center a nan Manama hari, ta yi raga-raga da wurin. Sannan kuma bayanin da ke fitowa, Iran ɗin ta kai hari wani ɓoyayyen hotel da sojojin Amurka suke ciki a ƙasar Jordan, wanda ta ce ta kashe sojojin Amurka, amma har yanzu Amurka bata fito ta yi bayani ba. Ta, za mu ga abin da zai faru. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai araha, data mai karko mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ita kuma hare-haren da Amurkan ta kai ƙasar Iran ɗin ya yi sanadiyan lalata wannan gadan, amma kuma an ce har injiniyoyi ma sun fara aikin gyara wa'innan gadojin a yanzu, da yawa gadojin da Amurka ta kai hari. Kafin mu ta mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi, mu zaman lafiya muke so a koda yaushe. Saboda haka shi muke yaɗa.
Iran ta gargaɗi ƙasar Bulgaria akan bari a yi amfani da sararin samaniya da sansanin sojanta wurin kai hari a ƙasar Iran. Wato legislative, 'yan majalisun ƙasar Bulgaria za su rattaba hannu su ba wa Amerika refueling aircraft guda biyar su sauka a sansanin sojan a ƙasar Bulgaria, wanda hakan ya nuna cewa su ma yanzu Iran suka ce idan suka ba su dama suka ajiye refueling aircraft nasu da kuma fighter jet nasu, to it mean cewa su ma sun shiga faɗan da ake tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila. Don haka suna gargaɗin su kar su yadda su bar Amerika su yi amfani da sansanin sojan su. Idan Amerika ta yi amfani da sansanin sojan su, to su ma sun shiga wannan faɗan. A bisani prime minister, sabon prime minister ƙasar Ingila wanda ake kiran shi Andy Burnham Shi ma ya ce zai ba wa ƙasan Amerika sansanin sojan UK, United Kingdom, sansanin sojan su da ke Gabas ta Tsakiya su yi amfani da shi wurin kai hari a ƙasan Iran. So it means cewa su ma Ingila sun shiga wannan faɗa saboda sun ba da sansanin sojan su wurin kai hari ƙasan Iran. Sannan kuma ya ce zai rattaba hannu na barin sojojin ƙasan United Kingdom su ma su yi participating a yaƙin da ake wurin buɗe Strait Hormuz. Ya ce zai ba da dama. A bisani sojojin juya juya hali na IRGC, wato Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun sanar cewa sun kai hari a King Faisal and Prince Hassan Air Base, sansanin soja na King Faisal and Prince Hassan da ke Jordan, inda ya sanadiyan rusa F-15 fighter jet hangar da kuma MQ-9 hangar facilities wanda suka yi destroying din shi, suka rusa shi gaba ɗaya. Sun ce sun rusa shi gaba ɗaya da ke Jordan. A yau Laraba da safiya suka ce sun kai wannan, cikin safiya sun kai wannan harin ne ba don komai ba, harin da ƙasan Amerika ta kai a jiya, inda ta kai a checkpoint na sojojin ƙasan Iran. Sai dai ko har yanzu ƙasan Iran ba ta fito fili ta yi bayanin cewa harin da Amerika ta kai a checkpoint na sojoji ko ya yi sanadiyan kashe sojoji ko kuma bai yi sanadiyan kashe sojoji ba. Allahu a'lam, har yanzu dai ƙasan Iran ba ta fito ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ko wannan karon, kamar yadda na gaya muku cewa Amerika suna son, suna roƙon Iran su zauna a yi zama a yi sulhu. Iran kuma suka ce daman kun tuna jawabin Supreme Leader Said Mujtaba Khamenei da ya ce tattauna da ƙasar Amerika bai da wani amfani, ya kira shi worthless, bai da amfani. Ya ce mutane ne wanda ba su da amana, ko da kun yi alkawari da su za su karya, za su ci amanan ku. Ya ce abin da suka fahimta shine tattaunawa da suke yi ba don komai ba ne, kawai suna tattaunawa ne saboda su yi sabon shiri, amma ba wai suna da tattaunawa saboda yaƙinin cewa za su tattauna a kawo ƙarshen wannan faɗan ɗin ba, shine aniyansu ba. Don haka suka ce ba za su ƙara zama da su ba, ba su ƙara zama da ƙasan Amerika a tattauna ba. Shi ma Marco Rubio, Secretary of State na United Nations, ya ce yana neman ƙasan Iran su zauna a yi tattauna a kawo ƙarshen wannan global crisis na oil da aka rufe Strait of Hormuz. To amma ƙasan Iran da not serious, ba sa nuna cewa za su zauna. Yes, Iran sun fito fili sun ce ba za su ƙara zama da Amerika ba saboda Amerika maciya amana ne. Ana tattauna da su, su kuma suna sabon shirin yadda za su kai hari. Don haka su ba za su yarda da wannan tactics, wannan dabarar da Amerika suke amfani da shi. Wannan ya zama tsohon yayi, sai ana tattauna da ku kai hari, yanzu ya zama tsohon yayi, ba za mu yarda ba, a ci gaba da fafatawa kawai. Kamar yadda na gaya muku cewa Amerika ta nemi kuma kwana 10 a tsagaita wuta, Iran ta ƙi yarda. Allah samu dace.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta miƙa wa ƙasashe guda biyu makotanta, wato ta miƙa musu gargaɗi mai ƙarfi, kuma bisa dukkan alamu wa'annan ƙasashen suna so su shigo filin daga nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Jamhuriyar Musulunci a yau ɗin nan ta fitar da sanarwar cewa tana gargaɗin ƙasar Turkiya da kuma Azerbaijan akan yunkuri da suke yi na ƙoƙarin shiga wannan filin dagar, inda suka fito, inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar musu da cewa idan suka sake suka ba da sararin samaniyar su ma ƙasar American ko kuma ta yi amfani da shi wajen yakata, to su tabbatar da cewa fa za ta kai musu hare-hare ne kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma tana gargaɗin su da cewa su kiyaye abin da zai ɓata dangantakar su da kuma kusanci da yake tsakanin su da su. Wannan yaƙin babu ruwansu, kasa sake sa kansu. Idan kuma suka yi buris da su, suka yi burus da maganganun da Jamhuriyar Musulunci ta gaya musu cewa, to su tabbatar da cewa fa yadda aka farmaki sauran ƙasashe wanda suka tura musu sako ya fi so nawa, sun musu gargaɗi, sun musu gargaɗi suka ƙiji, yau gashi nan suna bamba masu yadda suke so. To a bisa dukkan alamu akwai bayanan sirrin da yake fitowa cewa ƙasar Turkiya da kuma Azerbaijan akwai yiwuwar cewa za su ba ƙasar American wani guri, ko kuma ce za su shiga su taimaka wa ƙasar American da bayanan sirri, ko kuma da taimaka mata ko ta sauke makamanta, ko kuma ta ajiye missile ɗinta wajen kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. A yau din na ga Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da wannan bayanan, kuma ta miƙa wa'annan ƙasashen nata wanda suke makota da ita kuma makusanta da ita, inda suka tabbatar musu da cewa fa babu wata dangantaka tsakaninmu da ku illa iyaka girmamawa da kuma ganin kimar juna. Daga lokacin da kuka miƙa wuyanku da ba ƙasar American wani fage cewa ta yaƙe mu, to daga wannan lokacin fa za mu rufe idonmu ne, Mu yaƙe ku kamar yadda za mu yaƙi ƙasar Amerika, inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. To a bayanan da yake zuwa cewa akwai kishin kishin cewa da bayanai na ƙarƙashin ƙasa, duk da dai Turkiya bata shiga ba, ita ma Azerbaijan bata shiga ba, amma akwai yiwuwar cewa tun da kiɗa ya riga ya canja, an tabbatar da cewa sun tabbatar da cewa ƙasashen da suke dogara da su, Jamhuriyar Musulunci ta san su gaba da baya, kuma duk wani motsin su tana kallo. Akwai yiwuwar cewa ƙasar America za ta canja taku ta koma wa'annan ƙasashen, wato Turkiya da kuma Azerbaijan da kuma Armenia. Duk da dai Armenia bata fito kuru-kuru kuma ce ta barranta kanta da abin da Jamhuriyar Musulunci take tunani, inda kuma aminai ne, kusan ma za a iya cewa sun kusan ma haɗewa saboda ko musu ɗaya da Jamhuriyar Musulunci. Amma dai ta tabbatar musu da cewa ƙasashen nan guda biyu su shiga hankalinsu, sannan kuma kar su ba da ƙafa ko kuma ƙofa wajen taimakawa ƙasar Amerika da yaƙarta. Idan suka ba da ƙofa ko ƙafa, to su tabbatar da cewa fa yadda aka ragargaji wa'ancan, su ma za a gargaje su. To dai a bisa dukan alamu yaƙi yana so ya girmama ko kuma ya faɗaɗa. Kuna tunanin cewa idan Jamhuriyar Musulunci ta kai wa Turkiya hari, Turkiya za ta yi shiru kamar yadda Kuwait da Bahrain suka yi shiru da sauran ƙasashen Larabawa? Ko kuma idan ta kai wa Azerbaijan hari, ita ma za ta yi shiru kamar yadda wa'annan ƙasashen suka yi shiru, kamar yadda ƙasashen Larabawa suka kasa mai da martani, ko kuma ba su ƙarfin mai da martanin ne? A tunanina shine idan har suka ba da ƙarfi, suka ba da filinsu, ko kuma suka ba da wata mafaka ga ƙasar Amerika ta kai musu hari, idan Iran ta kai musu hari fa, ina tunanin cewa kamar Turkiya za ta yaƙi Iran ne gadan-gadan. Duk da dai wannan hasashe na ne. Kuma idan har hakan ta faru, to ita kuma ƙasar Amerika da ƙasar mamaya abin da suke so kenan. Amma dai a yanzu haka ba su fito sun tabbatar da cewa za su ba da ko kuma ba za su ba da ba, amma a bayanan da Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ana kishin kishin, kuma sannan ta tura musu sako. Kuna ga Turkiya za ta yi yaƙi da Jamhuriyar Musulunci, ko kuma Azerbaijan za ta iya yaƙi da Jamhuriyar Musulunci? Duk da dai bar magana Azerbaijan ƙaramar ƙasa ce. Turkiya za ta yi yaƙi ne, ko kuma ita yanzu ƙoƙarin mafita take nema da take cikin tsaka mai wuya? Saboda haka mu a kullum abin da muke cewa shine Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su da su da tanadin su. Duk wani mugun shiri da suke da shi na ƙarfi da yawa, to Ubangiji Allah ya shiga lamarin Jamhuriyar Musulunci, ya dafa mata, ta nuna musu cewa ita take da ƙarfi, Allah ne ke da ƙarfi, ba wai su suke da ƙarfi ba, kuma su suke, Allah ne ke da yawa, ba wai su suke da yawa ba. Allah.
Daga ƙarshe dai ƙasar Isra'ila ta ba da dama wa ƙasar Amerika ta jibge refueling aircraft nata, wato jirgi mai ba da mai wa jiragen yaƙi. Su 14 sun sauka a sansanin sojan Amerika da ke Isra'ila. Isra'ila ta ba wa Amerika dama wannan karon ta jibge refueling tanker nata a ƙasar Isra'ila. Hakan ya sa suka rage flight, duk wani wanda zai fita ƙasan waje daga ƙasar Isra'ila. Daman kowane rana mutane 5,000 ne suke fita daga ƙasar Isra'ila zuwa wani ƙasa. So hakan ya sa ƙasar Isra'ila ta rage yawan mutanen da za su fita saboda possible attack. Saboda yanzu sun ba da sansanin sojan su, it mean cewa yanzu sun jona yaƙin, saboda me? Ƙasan Iran za ta yi targeting ɗin wannan sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Isra'ila. To alhamdulillah, dama abin da muke so kenan. Muna son cewa Amerika ta ringa amfani da sansanin sojan Isra'ila ba na Larabawa ba, saboda Larabawa za su koyi hankali by force by fire, ta wuya za su gane cewa fa lalle wayannan mutanen da muka riƙe su abokane ba masoyanmu ba ne, saboda ba son mu suke ba. Kuma mu mun ɗauka cewa suna kare mu da dukiyoyinmu da iyalanmu da 'yan uwanmu. To ba kare mu suke ba, cutan mu suke ma, suna gwabza mu faɗa, suna haɗa mu faɗa ne. Yanzu maybe Larabawan sun fara ganewa, shi yasa yanzu Amerika ta jiyo ta ringa amfani da, za ta yi amfani da sansanin sojanta da ke Isra'ila. Daman plan ne, shiri ne. Ku je ku yi amfani da sansanin sojansu saboda ba su da wayo. Ku je ku yi amfani da sansanin sojansu saboda Iran za ta ringa kai musu hari a sansanin sojan, za ta kai musu hari a muhimman wuraren abubuwansu, musamman rijiyar mai, a'a, electricity plant, that is wutar lantarki nasu, cibiyar wutar lantarki nasu, a'a, filin jirgin su da sauran abubuwa. Iran za ta kai musu hari, su sun sani. So shi yasa su suka iya amfani da sansanin sojan su da ke Isra'ila, saboda me? Ba sa so su endanger ɗin ƙasar Isra'ila, ba sa son su sa Isra'ila a cikin matsala, ba sa son su, suna so su kare ƙasar Isra'ila.
Yasa suka yi amfani da shi. So now, labarin da muke samu a nan shine ƙasan America tana cikin fitinan ƙarancin makamai na yaƙi da ƙasan Iran da take yi, saboda makamanta ya ragu, kuma tana neman Congress ta yi approving mata billions of dollars saboda ta ci gaba da ƙera makami wanda za ta dawo ta yi yaƙi. Shi yasa ta nemi kwana 10 a tsagaita wuta na kwana 10. Tsagaita wuta na kwana 10 ba wani abu ne, za ta je ta ƙara regrouping ne, za ta je ta sabon shiri, sabon shiri take so ta yi. Abubuwan da bata da shi, inda take da rauni, makamin da bata da shi, sai ta je ta kera shi ko kuma ta je ta samo shi ta dawo ta yi plan saboda za ta yi yadda za ta ƙara kai attacking. Kun ji abin da Donald Trump ya faɗi. Donald Trump ya ce next plan ɗin shi, shirinsa na gaba shine ya zai iya kai hari a sabon nuclear facilities na ƙasar Iran, wato Pickaxe Mountain. Pickaxe Mountain wani sabon nuclear facilities ne inda ake tunanin cewa ƙasar Iran ta ajiye uranium enriched nata, kuma a nan ne ake tunanin cewa Iran take so ta mallaki makamin nukiliya, ko ta mallaki, Allahu alam. Amma ana tunanin cewa wayan sun ci ta mallaka. Ni ma I believe cewa tun da dai sun kai 25 years of programs na nuclear weapons, I believe cewa sun mallaki makamin nuclear. Sai dai maybe har yanzu ba su fito duniya sun sanarwa duniya cewa muna da makamin nuclear ba. Amma ni ina tunanin cewa ƙasan Iran suna jiran lokaci ne kawai. Wannan shi ne. So Donald Trump ya yi threatening, ya yi barazanar cewa next zai kai hari a cibiyar makamin nukiliya na ƙasan, sabon cibiyar makamin nukiliya na Pickaxe Mountain zai kai hari a gun. Ya ce sun gano kumbotsun sama jannati ya nuna musu cewa motoci suna wucewa kuma ana shigar da centrifuge cikin wannan nuclear facilities ne. Allah samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Bayan foreign minister na Kuwait ya tura ma Jamhuriyar Musulunci da takarda kan cewa don Allah su bar attacking ɗinsu, awoyi kaɗan Jamhuriyar Musulunci ta ƙara kai wasu hare-hare zuwa ƙasar Kuwait, domin Jamhuriyar Musulunci ta ja musu kunne a baya, ta ce gada su bari su Oga Tariff Oga Sanction su yi amfani da sararin samaniyan su ko ƙasar su su ce za su kama su hari. Duk ƙasar da ta yadda akan haka nan za ta ɗanɗana kuɗanta. Bayan kwana 2 da zaman shi prime minister na ƙasar UK, Burnham kenan, ya yi ma Oga Tariff Oga Sanction alƙawalin cewa zai taya shi yaƙi da Jamhuriyar Musulunci. Kun san a baya Keir Starmer ya yi murabus daga saman kujerar mulkin prime minister. To wanga da ya hau kuma su Oga Tariff Oga Sanction sun samu irin su. Abbas Araghchi, ministan ƙasashen waje na Jamhuriyar Musulunci, ya fito ya yi wani magana, ya ce cewa wa'annan makaman nasu masu kyan masu ɓanna suna ajiwa ne saboda yiwuwan ko ta ɓaci da su da haramtacciyar ƙasar mamaya, inda yake magana ma ya yi murmushi domin sun ji Oga Tariff Oga Sanction ya gaya ma haramtacciyar ƙasar mamaya ta zama cikin shiri, akwai yiwuwan cewa su buƙace ta ta zo ta taya su wannan yaƙin. Oga Tariff Oga Sanction ya yi hushi ga wani ɗan jarida da ke mashi tambayoyi, yayin da yake gaya mashi cewa yana maganan cewa wai sun kai ƙarshen Jamhuriyar Musulunci, sun rage mata ƙari, sun tarwatsa ta. Ya ce kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta yi kama da ƙasar da ta nuna hakan gaba ta karya ko kuma an rage mata ƙarfin mulki, ƙarfin soja. Shine kama faɗa yana manta ba. A jiya sarkin Jordan ya susuɗa ya gudu ya koma Ingila, yayin da wasu al'umma suke duba akwai wani abu da ke faruwa a ƙasar Jordan. Mu kuma a namu tunani hare-haren Jamhuriyar Musulunci ne ya hana shi kwanciyar hankali saboda tsoron gani. Wani ɗan Jordan, ɗan siyasa kuma mutum wanda yake da ɗaukaka ta ɓangaren al'adansu na ƙasar, ya fito ya hitar da wata sanarwa cewa suna buƙatan, ko a ce ya kamata sojojin Oga Tariff Oga Sanction su tattara nasu da nasu su gudu su bar musu ƙasa, saboda ba abin da suke ja musu bayan bala'i. Na hango Oga Tariff Oga Sanction yana ja ma Mamdani kunne kan cewa gada ya kuskura ya ce zai kama shedan yaho na haramtacciyar ƙasar mamaya, inda yake mashi barazana. Shi kuma Mamdani ya sha alwashin idan ya tako kafa a birnin New York sai ya kama shi, saboda ya ce shi ne mutum na farko wanda ICC suke ƙoƙarin cewa dole-dole sai sun abin nan insu sai an kama shi. So far so good. Abin da nake da shi kenan yanzu da safen nan. Ubangiji Allah ya sada mu da alherin da ke ciki, sharrin da ke ciki kuma Allah ya kare mu. Allah ya canza mana shugabanni na ƙwarai da azzalumai. Allah ya kawo mana zaman lafiya duniya baki ɗaya.
Satellite images na US and Israeli officials sun gano cewa ƙasar Iran sun canja location ɗin uranium enriched nasu zuwa sabon nuclear facilities nasu na Pickaxe Mountain, wanda kwanaki Donald Trump ya yi yunkurin cewa zai rushe shi. Sabon satellite images sabo, wato kumbotson sama jannati, ya nuna cewa ƙasan Iran ga motoci suna wucewa, za ku gani motoci suna wucewa suna shiga Pickaxe Mountain. Wannan shine new nuclear facilities nasu, saboda Fordo, Natanz da Esfahan suna tunanin cewa ajiye uranium enriched ba zai zama na cewa ba zai kare shi ba daga fitinan ƙasan Isra'ila da Amerika. Wato harin da Isra'ila da yunkurin da Isra'ila da Amerika suke na kai hari a Natanz da Fordo da Esfahan, kwanakin harin da suka kai ma is not safe ƙasan Iran su ci gaba da ajiye a wannan nuclear facilities na Natanz. Sun ɗauke shi sun kai shi zuwa Pickaxe Mountain. Pickaxe Mountain wani nuclear facilities ne wanda yake 100 meters down, wanda aka tona rami a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin dutse, 100 kilometers down, sannan kuma is highly fortified. Wato me nake nufi da highly fortified? Shine zai wahala bomb ya fasa shi saboda yana da ƙarfi, saboda akwai solid granite. An riga da an sa solid granite wanda zai wahala ko B2 bomber, wanda ake kiran shi elite bomb, zai wahala ya fasa shi ya je ya samu wannan abun, saboda bayan an yi shi akan dutse kuma an tona 100 meters down, wanda ko da a ce sun yi amfani da elite bomb, wanda ake irin shi mother of all bomb, wanda B2 bomber, jirgin B2 bomber yake ɗauke da shi, ba zai iya fasa shi ba. Wannan shine sabon nuclear facilities. Ƙasar Isra'ila da Amerika suna tunanin cewa a nan ne ƙasar Iran suke ƙoƙarin su mallaki makamin nukiliya, a wannan sabon cibiyar makamin bombs nasu na Pickaxe Mountain, wanda idan kuka iya tuna kwanaki Donald Trump ya yi barazanan cewa ya ce zai idan zaran ya ga wani movement, wani abu yana faruwa a gun, da zaran satellite ɗinsu sun nuna musu cewa wani abu yana faruwa a gun, to za su yi yunkurin kai hari a wannan nuclear facilities na Pickaxe Mountain. Pickaxe Mountain, one of the strongest nuclear facilities na ƙasan Iran, wanda yana da wahalan fasawa saboda yadda aka yi shi kuma a ina aka yi shi. An yi sa akan dutse kuma an tona ƙasa 100 km, sannan kuma is highly fortified, wanda ba abin da zai iya fasa shi, kuma an sa solid granite wanda zai wahala ya fasu. Kowane irin bomb ne ba zai iya fasa shi ba, ba zai iya zuwa ƙasa ba. Allah sa mu dace, Allah taimake mu.
Kai, wallahi akwai wani ta'addancin da Amurka take shirin yi a yanzu haka. Bari in gaya muku dalili. CENTCOM ta ɗora wannan bidiyon. Ku kalle shi ku gani. Kun san me wannan bidiyon? Lokacin yaƙin duniya na biyu ne, lokacin da Amurka ta tura jirgin nan, wannan gaya da ya je harba makaman nukiliya. Kun san an yi bidiyo, jirage biyu ne suka je. Ɗaya bidiyon yadda nukiliya ya fashe shine CENTCOM ta ɗora wannan bidiyon. Bacin ta ɗora wannan bidiyon shine Trump yake magana akan cewa a yau a cikin daren nan, a yau a cikin daren nan yake magana cewa irin harin da za su kai wa Iran sai ya ka ƙarshen ta gabaki ɗaya. Su kuma CENTCOM sai suka ɗora wannan bidiyon. Kun ga it means suna yin barazana da makamin nukiliya. Abin da ake zargi kenan. In ba haka ba, ya za a yi CENTCOM, wacce take ba da umarnin abubuwan da kawo rahotanni yadda za a yi hare-hare a sansanin sojojin Iran, a ce su ɗora wannan bidiyon? Me suke nufi? Ba celebrating suke ba, kuma ba zai kawo wannan bidiyon cikin topic ɗin nan ma gabaki ɗaya. Ku ɗora hoton bidiyon lokacin da kuka saka makaman nukiliya, wanda ba ma duniya ma ba ta alfahari da wannan abu, saboda ba ku da wani dalili da ku sa makaman nukiliya. To wannan abin barazana suke ƙoƙarin za su yi wa Iran, kuma insha Allah Ubangiji zai ci gaba da kare ƙasar nan fiye da yadda ba sa tunani. Yadda abubuwa suke fitowa, muna ganin Iran tana yin nasara sosai, muna jin daɗi. To waɗannan mutanen sun ga babu su da wata hanya da za su yi maganin al'umman nan wanda Ubangiji ke tallafawa. Iyaka abin da za su yi amfani da shi wai su ga sun ka ƙarshen yaƙin nan kwarin sun haƙura shine makaman nukiliya, shine kaɗai. Kuma inda suka suke amfani da makaman nukiliya, akwai matsala.
Wallahi akwai matsala in dai suka saki. It means ma to kun zo kuna cewa Iran tana shirin za ta mallaki makaman nukiliya, in ta mallaki makaman nukiliya, to za ta yi amfani da shi akan ku. To kuma kun zo kun yi amfani akan ta, to wane ne ma to abin tsoro a ce zai mallaki makaman nukiliya a cikin ku? Kun ga ku ne abin tsoro ku mallaki makaman nukiliya, tunda ku kadai ne ƙasa a tarihin duniya gabaki ɗaya kuka taɓa yin amfani da makaman, amma kuke jin tsoron wa'in suka da su mallaka, saboda kuna jin tsoron za su yi amfani da shi akan ku. Kuma ku zo ku ce wai za ku dakatar da su da kuma makaman nukiliya saboda kuna tsoron za su mallaki makaman nukiliya. Da Allah, ina technology a maganan nan gabaki ɗaya? Abin ma ba shi da sense kwata, babu, bai making sense ba kwata kwata. Don haka mu ci gaba da dagewa da addu'a. Wallahi irin abubuwan da za su yi mutanen na yan kwanakin na, Allah ne kadai, saboda Iran yanzu kurin iban sojojin Amurka take yadda ka san kamar leda pure water, ɗauki ɗaɗɗai take musu. Taron sai muku da girman Allah, ɗauki ɗaɗɗai take musu. Allah sai kun tausaya wa yansu daga ciki, saboda sojojin da ake kashewa duk irin yara ne wanda ba su fi 19 ba, 20 da wani, irin matasa ne sosai da mata da wani wani wanda ba su kai dare bari ai shine maganin su.
Ka ajiye komai da kake a gefe, ka saurari abin da ke faruwa tsakanin Iran da Amerika a halin da ake ciki yanzu haka. Saboda wannan ba yaƙi bane, shiri ne na shafa Amerika a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Iran ta sanar da cewa ta lalata wani radar mallakin ƙasar Amerika da ke ƙasar Bahrain mafi tsada da Amerika take ji da shi. Sannan suka yi gargaɗin da ya kaɗa ma makiya hantar su. IRGC na Iran su ce idan Amerika ta kai musu hari gurin haɗin cibiyar makamin nukiliyan su, su ce to za su mai da martanin da maki zai firgita ya kasa tsaye, ya kasa zaune, saboda zai kasa tantance wannan wani irin martani ne Iran ke yi. Sannan Iran ta yi gargaɗin da ya rikida hantan makiya, wato ƙasashen Amerika da sauransu kenan. IRGC na Iran su ce idan Amerika ta kai musu hari gurin cibiyar makamin nukiliyar su, to za su fara yaƙi ne da ba a san ranar tsayawan shi ba. To amma babban abin tambayan anan shine, gashi UK ta zo ta shigo cikin wannan yaƙin. Sabon firaministan da aka naɗa ya ba da umarni cewa a yi amfani da base ɗinsu da ke Gabas ta Tsakiya a kai ma ƙasar Iran hari. To amma abin tambayan anan shine, shin kuna ganin wannan haɗewa da UK ta yi da ƙasar Amerika za a ƙaddamar da Iran hari? Za su iya durƙusar da Iran, ko Iran ne za ta ƙara sanadiyan lalacewar tattalin arzikin duniya ne da nasu gaba ɗaya? Allah ya sa mu dace.